Gani ne sai da wani kyau kike kaman ba kin kwana biyu ba. Ko ni dai kin ga ai sai in ce ban kai ki ba. Na ga kawai kullum fita kike.
Kaman ba mun kwana biyu ba dai, ban gane kaman ba na ba mai gida ko wata kana wani maganan wani kyau nake, idan ban yi kyau din ba dan ka samu kawai irin wannan yaran wajen nan kana dan kula su ko?
Wannan dai dalilin dai na fuskanci dai kamar dai ba kya son dai a dan samu wata mai dan ƙananan shekaru kenan.
Yo, to me ya kawo wannan magana? Shekarun me?
Yi mana.
Duk wani ƙoƙarin wankan da nake yi fa kake gani, wani kwalliyan da nake, duk saboda ba na so ma a kawo wani zancen wata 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 wai A ban ni ban gaji ba aiki bai sha.
Ba ta taya ki, ta ɗan taya ki. Sai dai da gangan nake yi, yayin dai akwai ki ai ina.
Ai gara ya zama gangan ɗin.
Hajiya, Na yi ni daji.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Kai, ka ci abinci kuwa?
Ya ci abinci, Alhaji.
Ka ƙoshi? To ke ya za a ki ringa bashi abinci wanda zai zama bai ci ya ƙoshi ba? Ya za a ki ringa yin haka?
To abincin dan Allah Alhaji daga gidansa ake kawowa?
Yaro ne fa.
Sannan kana magana, ni fa ba wai ka kawo ni gidan nan don in dinga dafa wani abinci ba fa.
Kenan shi ba zai ci ya ƙoshi ba?
Bai koshi ba.
Ni bai ƙoshi ba, gashi ya faɗa da bakinsa, yaro ne amma.
To shi wannan ƙoshi zai yi ne, yana ƙoshi ne ka cika mai abinci. Kaga abincin da yake ci kuwa? Wannan yaran guda biyu wallahi ba sa iya cin abincin da yaron nan yake ci.
To ai kowa da irin cikin. Wani ya ci da ɗan yawa, wani ya ci kaɗan.
Wannan magana.
Kai, ka je can dining table, akwai wanda na ci na rage, ka ɗauka ka fara ci. Yawwa. Kai duniya, ka ga yaro yana jin yunwa bai ma ƙoshi ba ma, amma sai ka ga kawai matan nan sun bar shi, ba wai gidan ne ba abinci ba, me haka?
Abin da yake faruwa kenan.
Rayuwa ce sai Allah.
Kai, kai, ba ka ji ne yawa magana?
Ya haka kuma? Waye wannan?
Ban wai ka Tashi ka fita da Allah malami. Ban ma magana akan kana zuwa falo kana zaunan mana ba.
Shi wannan din waye shi kake masa irin wannan abu?
Wani ne dan wahala mutsiyaci daɗi ya ɗauko.
Dan adam ne fa, bai kamata ka dinga gaya mishi irin wannan maganganun ba.
Ka ban dariya. Kai ga ka dube shi ba kana wahala.
Dan adam yana da daraja.
Abokina kenan. Dan Allah, tun da ka gani ne mai aka kawai ka yale ni. Irin wannan mutsiyatan mun daɗi ya ɗauko mai su daga ƙauye, ya ɗauko su daga ina, Allah masa ne.
Ka kyauta ba, ka daina irin wannan gaskiya.
Kaga, dan Allah ni mu shiga ciki, muna da abin da a ɗaki, zan nuna ma wata sabuwa.
Kullum baka.
Momi. Na ji daɗin ganin ki na momi. Ji nake ma kina ɗaki kina bacci. Momi, ni fa wallahi wanda ba bai kawo gaskiya gidan nan fa ni ya dame mu. Gaskiya zaman Ibrahim a cikin gidan nan. Gaskiya momi.
Me ya maka? In ci mutuncin shingori sha gidan nan.
To momi, ai shi wannan kullum a cikin yi wa mutum abun ɓacin rai yake. Ko da yaushe kawai daɗi ya ɗauko shi ya kawo shi, wai me yake mana ne a cikin gidan nan momi?
Ka bari kawai. Ni kaina fa da ka gani ba wai jin daɗin yaron nan nake ba, amma kwata-kwata Alhaji yanda yake azabtar da ni akan yaron nan. Wai baka ma sani ba fa, ranan nan yaron nan da ya shigo nan muna zaune da Alhaji a nan. Wai yake cewa wai Alhaji yana tambayar sa wai ya ci abinci ne? Wai bai koshi ba.
Momi, hake ma daɗi bai iyale ba akan shi? Ta! Gaskiya momi ba ke kika iyale. Wato mu ba ma na cikin gidan ba da muke ya'ya, hakke ma da kike uwan mu, wallahi to momi ba zai yi ba.
Wai gaya masa bai koshi ba wai da abinci. Yaron nan idan aka samu in ka ga yanda yake cin abinci.
To momi, ki gaya mu Alhaji, ke bai wasu da kin ga dafa mishi abinci yana ci, kawai ya wani ɗauko shi daga ina ma ya ɗauko shi, o ni ban san ganin shi wallahi momi. Ya kamata momi gaskiya ki yi ƙoƙari ya yi cikin gidan, in ba haka ba wallahi zan mai kora da hali. Allah ko momi ki gaya wa daɗi.
Yanzu ba wannan yarwar taka bace da an yi magana sai ta fara wai wani ita wani, ni na san matakin da zan
Ai momi kawai ki rabu da ita, ita wai wannan yi ta mana wai ita Muhammadiya me da me ne. Tun kan ta zo duniya momi mu ta gaya mana wannan, ke kika haife ta, ni kuma gaba nake ita, mun fita sanin Allah.
Kakka damu, dole ma in ɗauki mataki a kan shi dan gaskiya.
Momi. Bayan shi ciki wallahi ni kwanciya ma zan yi.
Shiga daga ciki. Ya wallahi ba zai yi ba, ba zai taɓa yi yaro ba zai kwan hankali na baya kwanciya, hankalin yaro na baya kwanciya, ina dalili?
Jin daɗi. Kwana biyu na ji ka shiru.
Wallahi ko aiki ne suka min yawa, kin san duk wani aiki na gidan nan ni nake yi.
Kai, gaskiya abun babu daɗi wallahi.
Wallahi to ya za a yi?
Kai haƙuri, ka ji?
Ba damuwa, sai rayuwa kenan. Wata ran sai labari.
Gaskiya ne.
Yanzu ma kin ga wallahi wanki aiki nake da shi, nake so in tashi ma in je.
Aikin?
Wanki wallahi, Faruk ne ya bani wanki.
Faruk ya baka wanki?
Wallahi.
Da tun can kai kake mai wanki?
Ni nake mai mana. Wallahi ni nake mai.
Kai. Gaskiya wallahi abun nan yayi yawa, ban ji daɗi ba wallahi. Wannan wani irin rayuwa ne wai?
Wallahi ke ma in kina da shi ki haɗo sai na yi miki. Ba komai.
Kai, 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 a'a. Wallahi ba za ka mun wanki ba. Ka mun wanki kuma?
Menene?
A wallahi, a wallahi ba zai yiwu ba wallahi. Kaga tashi ma mu je sai in taya ka, saboda kai ka san shi sarkin masifa ne. Sai zafin rai.
Na gode.
Ai dama duk wanda ya ce zai yi da mu. Mommy!
Ya na ganka ka shigo haka kana wani fara'a?
Mommy, today I am very happy. You know what? Ai mommy, da ga ƙarshen Ibrahim ya zo a gidan nan. To ai mommy, na yi plans kala-kala akan shiga da zare za mu haɗa waɗannan mu kore shi, mommy.
Shi kenan. Kaga shi kenan, hankalin mutum sai ya kwanta.
Mommy, you don't like him, ma ba na son shi. Kuma za mu
Ɗanka yana ciki. In ya ji ka wallahi babu ruwana.
Haka ne ko? Mommy, ke zan ce.
Ka bari kawai barar da shi za a yi wallahi.
Wallahi mommy, mu kore shi. Ibrahim ɗin banza, Ibrahim ɗin wafi wa daɗi ya wani kawo shi a
Yaron nan ya takura mu a cikin gidan.
Bai ki ji mommy. Ita kuma wancan walaliya tana wani ko dai mommy anya kuma ba wani magani wa wancan ba. Kamar ba ke kika haife ta ba, ni na yi halin ki komai irin ni da nake ma namiji.
Ya isa? Magani ya isa? Shi awa.
Wani banza wofi da shi, an wani kawo shi, kana ganin sa da yunwa aka kawo shi.
Ɗan wahala ma.
Sai ƙaurin talauci yake.
Wahalalle.
Wallahi mommy, ai Ibrahim.
Kai.
Daddy, san da zuwa.
Na ga alamun dai ko ba ku ce komai ba akan wancan yaron da kuna magana ko?
Daddy.
Daddy ne.
Muna magana ne akan za a sa Ibrahim makaranta.
Kai ne za ka sa shi ko ni? Kawai yaro ya zo kuna ta takura masa, kuna ta takura masa, me kuke nufi?
Alhaji, tsaya. Ni fa ina ganin fa, ni fa anya na fara zargi fa, ni fa na fara wasu tunani fa, gaskiya fa ban gane ba fa. Baka bar ni ba, baka bar yara ba, saboda me? Ina dalili?
Ban bakki ba kike zaune a gidan?
Wai yanzu akan yaron nan ka dinga takura wa yaranka? Haba da Allah, haba.
Wannan yaron dai ba akan ku yake zaune.
Haba.
Mu gaskiya daddy mun gaji da zaman shi a gidan nan, kawai muka ɗauke mana shi. Haba daddy, za ka kawo shi wani ya zo yana disturbing ɗin rayuwar mu daddy. Wallahi Allah daddy, mu ba ma son ganin shi a gidan nan.
Yanzu ka fi son kana ganin yaron ka haka?
Ke kike ziga shi, ke kike daure mai gindi.
Saboda me zan ziga shi?
Saboda haka in kin ziga shi ba abin da ma ba zai ba.
Haba.
Ba abin da ba zai ba. Kuma ke ce uwar shi, ke ya kamata a ce kina kula da shi, amma ke kike daɗa tunzura wannan abu. Yaro bai muku komai ba. Ba akan ku yake zaune ba. Kun ce na takura muku. Shi ma ya takura muku kenan.
Ka sallami yaron nan kawai ya tafi.
In kai shi ina?
Ni ba na son ya tafi kawai daga inda ya dawo.
Shi ma wannan yaron yanzu a sallame shi.
Wani yaron?
Shi yaron gidan a sallame shi shi ma?
Ɗan nawa da na haifa a ciki na.
Ba sai a sallame shi ba, duk ba yara ba ne? A yaro yaro ne.
Gaskiya ne.
Shi ma sai a sallame shi.
A'a.
Ɗa na kowa ne fa.
Kai.
Ɗa na kowa ne.
Anya.
Saboda haka ku riƙe shi a zauna lafiya shine kawai, amma ku yi magana a kansa, wannan ya takura ma, wannan ya takura ma, haka ake yin zaman duniya? Ai ba haka ake.
Alhaji, ni fa ina zargin wani abu ba. Alhaji.
Zargi kamar Zargi kamar Yanzu inda mace ce na kawo ta nan sai ki ce ko santa nake yi.
Alhaji. Alhaji.
To ba mace bace, namiji ne dai gashi. Kamata ma a ce suna abota da wancan yaron. A'a, kun sa maka karan tsana, ba wani abota, ba jin daɗi haka. Ke yanzu ɗanki ake wa haka zaki ji daɗi?
Wa zai masa ma? Yaro na yana da gata, babu wanda zai masa.
To ni ma ni ne gatan shi.
Tabɗija, babu wanda zai wa yaro na.
Ni ma ni ne gatan shi. Dan haka ba ke ba wannan abubuwan da kuke takala a gidan nan. Ya isa haka.
Wai ni wani mataki ma ya kamata in ɗauka kan yaron nan? Alhaji ya fara wucewa gona da iri akan yaron nan. Ni mazargin ma da nake yi kawai ina ganin ɗan nan kamar nasa ne. Buɗa masa wuta zan yi wallahi.
Sanda zuwa yaya.
Ba na so ki san da zuwa ki. Sadiya, dama ina son ganin ki.
Kina gani wannan yaron da Daddy ya kawo mana gidan nan. Sanadiyar shi Daddy har ya fara momi abubuwan da yake so. Yana nema ya ɓata mu rai. Ke momi ba ta haife ki ba? Ni da nake namiji na fi kishin ta sai ke an kawo mana shi ya zama mana annoba. Daddy har ya fara tsanan mu da ni kaina. Ke sai an miki ma sai kin ga cewa Allah annabi, to wallahi ki kiyayen Allah kuwa za fa mu mummunan saba miki ni da momi.
Wai dan Allah me ya faru ne?
Au, tambaya take me ya faru? To ɗazu Daddy ni da momi kamar zai sa mana duka dulan akan shi. Dan haka wallahi idan baki shirye ta yinki akan sa ba, Allah sai mun saba miki. Dan na ga wani abu mun zo za mu plan akan shi, ke kike hanawa. Kike katse mana al'amuran mu, sai mun kore shi a gidan nan. Na gaya miki ki kiyaya. Inda ke baki san me kike ba.
Kai, na shiga uku. To wai me yaya Ibrahim ya musu ne fi sabilillahi? Dan Allah sun hana shi sukuni gabaki ɗaya. Kai, Allah ya kyauta.
Kai kai. Ana fa sanyi fa. Gayi dai sanyin nan bai nisa ba. Wa alaikum salam. Yawwa Ibrahim. Ka je sai na neme ka. Yawwa, ka je zan neme ka. Kai! Mota asibiti, mota asibiti.
Momi, lafiya?
Yaron yanzu ina ji yaron ya faɗi.
Momi, ya faɗi?
Ya faɗi.
God! Momi, poison ɗin nan ya cike na.
Shiru dai mu je asibiti. Mu tafi asibiti.
Momi, ban ɗauko key ɗin mota.
Ba yaro.
Mu je momi, mu je, mu je. Haka muke.
Kai. Rashin lafiya ba ta yi ba.
Abin har ya tsorata ni ma.
Rashin lafiyar yaron nan. Yawwa likita.
Yawwa, sannu ku dai. Yawwa, sannu ku. Ku ne iyayen mara lafiyar da aka kwantar a asibiti mai lamba 13 ko? Yawwa, masha Allah. Ina mahaifinsa yake? To, baba, a sakamakon binciken da muka tafka yau akan wannan yaro, mun gwada komai nasa, mun yi hotuna da komai da kuma dai gwaje-gwajen da ya kamata a yi. So, amma cikin ikon Allah ba mu ga kowace cuta a tattare da shi. Amma yanzu mun yi ƙoƙari mun shawo kan abubuwan da yake duk ya ɗan rage, amma har yanzu ba mu ga komai da yake damunsa ba. Ina ganin daga nan ma za ku je gurin nurse, za ta ba ku takarda abubuwan da za a sissiyo, sai ga kuma me za a yi.
Baita. Sai a daɗa dai binkita sosai a gani sai da dai yaron a samu shi ba ku gane dai komai ba, amma dai ya samu.
Baba, aikinmu ne ko wannan. Sai abin da za mu yi, duk wani taimako da za mu bashi, mun bashi.
Tsaya nan.
Sai dai a ci gaba da addu'a, Allah ya bashi lafiya.
Daddy, da ma gida aka mai da shi kawai da zaman asibitin nan da za a yi ta yi ana kashe kuɗi. Kawai mai da shi ya tunda ba a ga ciwon da ke damun shi.
A'a, gaskiya a ƙara bincika shi sosai.
Ya za a mai da shi Kai.
To gwana a bincika shi. Ke ce gwana.
Ya za a mai da shi gida?
To Daddy, a zo a ta kashe kuɗi tunda an ce ba ga ciwon ba, kawai a ne shi Daddy. Ni ba zan iya zaman duniya ba gaskiya, ba zan kwana ba sai dai a nemo wani ya kwana.
Wannan abu haka sai ka ce Yaro ya faɗi kawai.
Yaro ba lafiya. A mai da shi wajen iyayensa.
To momi, haka na gani.
A mai da shi.
Ni ba ubansa ba ne ni ma.
Daddy, to kai zaka iya juya wannan wahala? Ubansa yana can ƙauye, kawai a kai shi.
Kai kai, wannan al'amari Allah ya mana su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sokoto.
Aboki, aboki.
Kai, Sokoto.
Kana lahiya?
Lafiya lau wallahi.
Lahiya ka lahiya?
Alhamdulillah.
A'a, iyali?
Lafiya kalau.
Baka tambaye ni wanda nake ba.
Ai, daga ina kake?
At da Sokoto nake.
Gaskiya ne.
Ka san dai wanda an kai.
Eh.
Can yan bindiga na sun kama mana, shi na ya samu ka zo. Na taho. Ni ce a in zo wajen abokina.
Gaskiya ne.
Ko da dai lahiya ba lahiya ba in jiya.
Gaskiya ne.
Awo.
Saboda kaga ko irin wancan zaman da aka yi na yarinta, ya ga in na tuna da ɗan Sokoto sai in ji abin ya min daɗi, irin yadda muka rinka yi tun ana yarinta.
Wallahi Allah, ai abin gwanin sha'awa.
Gaskiya ne.
Kaga dai wata da wancan lokacin ba corona.
Babu, babu.
Amma ya banza ta ga corona. Wallahi Allah, wanda an kare mana garin nan. Ni ban ji daɗi ba. Ko ga 'yan bindiga wanda suka zaka duk an ka ɗeba ke mana network.
Gaskiya ne. Ka abin dai sai a hankali.
Ba komi, wai waya Wannan wayar da za ka buga, kwankwamin sadarwa ɗin ne.
Eh.
Awo.
Duk an cire.
Duk ba komi, ko ka buga a banza. Baɗi da tambaye ka, ina ɗan ɗan uwanka?
Wannan yaron ai na ma aure ai.
Ai me?
Eh.
Ɗan mitsitsin yaron ai mai ai me?
Yi mana, bai isa aure ba.
A ko ni dai ai duk da dai daɗa mun san su birni wanda ya zaka cikin birni ai ba ai mai arme da wuri.
Kai dai da wasa nake ma.
A ko da Da ko da nan.
Yaron nan yana nan. Amma gaskiya bai da lafiya ne. Ba shi da Ba lafiya gaskiya.
Ba lahiya.
Yana asibiti ma wannan yaron.
Ba dai corona ta kama shi ba?
A ba corona ba ce, kawai dai rashin lafiya ce. Amma dai
Ba a gano kanunta ba.
To ai ka san likitoci ne ana suna ta dai ƙoƙari dai akai. In an samu sauƙi kuma kaga dole za a dawo.
Daɗa ba a yin na gargajiya.
Ai tun da yanzu yana hannun likita a ce ga na gargajiya.
Ka san waɗanda likitocin na zamani in sun kai bincikensu sun ka kasa ganowa sai su ƙyale kuku ta yin wahala.
ga sai Ai sai an bar su dai sun gwada da iyayen su mun gani tukun.
To ba a cewa komi.
Sosai mako.
To da ni bara in yi ta.
Eh, gaskiya ne.
Bakin garka na ne saboda
Yanzu da inda ka je ka sauka ɗin nan. Ai dai nan ka sauka wannan karan.
Awo.
To ka je in Allah ya da abinci da komai ba yankewan Allah ya yarda. Yanzu za mu je asibitin mu ma. Idan mun je, idan muka dawo zan zo in same ka.
Ba a tahiya da ni?
A'a, ai dage da iyalan za a tafi da sauransu, kaga ai motar kuma.
To in kun dawo to muna tahiya tare.
Eh, ai za ka je ka gan shi.
To To madalla.
za ka je ka gan shi. Tabbas.
Sai ka hito.
Yawa, na A zan Sosai ma kuwa.
Sai an da Allah gaishe min shi. A gaisa min shi don Allah.
Na gode. Kai. Dan Sakkwato, dan Sakkwato. Kai, ba na manta da dan Sakkwato. Kai. Dan Sakkwato akwai rigima. Dan Sakkwato kenan kai, amma kaga yanzu zamani ya zama kaman ba shi ba. Mun gode Allah.
Abin da ya sa na tara ku, kai ba ni da matsala da kai. Wannan in ba da ki na haife ki ba ko? Kin san me nake so da ke? Daga yau, daga yau, wallahi tallahi, ki fita daga sabon yaron. Don wallahi tallahi, kin ga abin da ya faru da shi? Kin ga abin da ya faru da shi? To mu muka yi masa.
Gaya mata dai, momi.
Awo. Awo.
Kika buɗe baki ko sa duka ki?
Ko kuka yi?
Mu muka yi. Ana tsoron ki ne?
Ke da Allah kan wanka miki bari. Ka ji min yarinya?
Momi.
To wallahi idan baki kiyaye ni ba zan haɗa ku gaba ɗayan ku ne.
Momi, anya ku kika haifi wannan ba canji aka miki momi.
Hadda ni?
Wai tana tambaya hadda ni wai.
Kuma wallahi kika saki kika gaya wa daɗi maganan nan, wallahi sai mun kasa kasa da ke a gidanki ba gani momi ce ta haife ki.
Na ma isa.
Ɗan ɗan ke ba abin da ya shafe mu. Wallahi ki kiyaye, mun gaya miki. Ni momi anya ku kika haifi wannan gaba ɗaya halinki da kirki ba ta ɗauko shi ba. Ni ne ma momi na gaje ki gaba da baya. Amma wannan bakin hali ne da ita wallahi momi.
Kuma gaskiya ka dan a asibiti na haife ta.
Alamun ina jin da wannan canji aka yi. An mai ɗin kin tuba da kuka.
Sha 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 kawai.
Tana nufin buga kai kamar kullum magani shi uba.
Ai zan yi maganin ta wallahi.
Ai momi ko wannan hanya wallahi sai mun gyara mata zama momi. A momi ni fa gajiya ki kika zuwa uwata saboda kin iya kwatar yanci.
Kan yarinya ce
Ai daɗi ya kama wani annoba ya aje.
Zauna nan. Zauna nan, nan a gaba na nan.
Dan gata.
Dadi ya zaka kama da shi fa inda muke zaune?
Ah, ai daman da magana na zo, ba haka kawai na zo ba.
To daɗi.
Yawwa. Ku tsaya ku saurara sosai. Duk abubuwan da kuke yanzu ya zo ƙarshe.
Momi a daɗi ka kira To ayi da ita.
Sadiya!
Sai ki zama.
Dama na san duk ba ku san komai ba. Ina ta tafi ne?
A can ciki ka san ta alu da wuda ce kada shi a cikin karatu.
To ai hakan ake so ai. Kai yanzu karatun kake yi, ba zama kawai kake yi ba haka kai da uwarka kawai ta ɗaure ma gindi. Ga ka namiji ka fita waje, amma kullum kana gida. Wa alaikum salam, zauna nan kai da matsuwa ne. Matso kusa ke ma sosai. Matso nan. Yawwa. Na ga duk kuna takura wannan.
Ku kalle shi da kyau.
Mun gan shi, Daddy.
Na kuna ma wani kallon kashi kashi.
Daddy, ka ce mu kalle shi ko mun kalle shi.
To, don ku ji nan, na san ba ku sani ba. Wani yaron ya sunan shi?
Ibrahim.
To, shi nake nufi. Yanzu wannan yaron zan gaya muku dalilin da yasa nake riƙe da shi a gidan nan. Dan na ga kuna ta baraga da ku ba ku san me yasa ba. Wannan yaron da kuke gani, babansa da zai mutu ya bani shi. Kun san dalili?
A Daddy, muna ji.
To, duk wani fataka da kuke da wani rashin mutunci da iya shege da kayan da kuke sa da abin da kuke ci, to wannan yaron babansa ne wannan ƙoƙarin. Saboda haka da zai mutu ya bani wannan yaron, ya bani dukiyarsa. Dukiyarsa ce duk muke ci yau wannan yaron.
Dukiyarsa baka ce, Daddy?
Kwarai ma ko, gashi dai hakan nan da kuka
Daddy, wannan ɗin?
Kuma wani abu ba ku sani ba, ba ma iya dukiyarsa ba, zan tattare kuɗinsa, dukiyar duka, in bashi kayansa. Ya ga dama ya bar mu mu ci gaba da zama a gidan nan, ya ga dama ya ce mu tashi mu fita.
Daddy, wace irin magana kake ne, Daddy? Ni ban gane ba, Daddy, mai ta mana.
Ma'ana kuɗinsa ne. Kuɗinka a aljihunka ba yadda ka ga dama da shi ba.
Daddy, wai kana nufin wannan abin da muke ba kuɗin ka ba ne dama, Daddy?
Ai na gida ne, zauna mana kai kuma. Ai ba kai ba kanin ka ba ne, kanin ka ne ai. Ko ka manta wannan rigar da ka siya ranar da
Ashe Ibrahim ɗan uwan mu ne.
Wani kukan ku ko
Ka rungume shi da Allah, ya haƙuri.
Ɗan uwan mu ne ashe.
Ba za su ba mu
Ba wani da ka sake shi, ka sake shi.
Bai shi wannan rigar da ka siya ka ba za ta ka ba shi wancan
Labarin yana
Momi, wallahi shi kenan kin samu ƴan maza guda biyu.
rigar ba. Yaron gida ne ai Ibrahim.
Kai Ibrahim.
Kai haƙuri.
Zan fita, na tattare dukiyarka. Idan ka tashi an jima ka zo ka karɓa. Kaga dama ka bar mu ci gaba da zama a gidan.
Daddy.
Kaga dama kawai ka kara gaba.
Daddy, ai kai babansa ne, ba sai ka bashi dukiya ba, a ci gaba da juya ba.
Ai yanzu shi ya rage ai.
Ai ka ba babanka ne kai ba.
To wannan kuma ni bari shiga ciki, in ka tashi ka zo ka karɓi dukiyarka.
Ɗana Ibrahim, yi haƙuri, Allah sarki.
Ka yafe mana abin da muka yi ma.
Tashi mu tafi, tashi mu tafi, tashi mu tafi.
Ya haƙuri dan Allah.
Momi. Momi, Sadiya ko kalau take? Wallahi momi muguwa ce ke. Kin cuce ni, momi. Gashi nan ashe kuɗin sama ake ci da komai. Wallahi momi, ban gidajen uwa ba. Wallahi momi. Wallahi ban gidajen uwa ba, ke kika cuce mu.
Shiga uku na.